Assalamu alaikum masu kallonmu, barka da warhaka. An kafa wani tsarin daidaita harkokin ajiye ababen hawa bisa fasahohin zamani a wata tsohuwar unguwa da ke birnin Shanghai a gabashin ƙasar Sin, inda ake ƙoƙarin haɗa ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohin zamani tare da daidaita harkokin ƙananan hukumomi, da nufin shawo kan ƙalubalen da ke tattare da ajiye motoci a cikin birni. Ana gwajin tafiyar da tsarin ajiye motoci bisa fasahohin zamani a unguwar Heng'an da ke yankin Jing'an na birnin Shanghai. Al'amarin da ya nuna cika alkawarin da gwamnatin birnin ta ɗaukar wa jama'a, wato gudanar da harkokin birni bisa fasahohin zamani yayin da ake ƙoƙarin kyautata rayuwar jama'a. An gina unguwar Heng'an a shekarun 1980 na ƙarnin da ya gabata, inda ake da motoci 400 masu amfani da wuraren ajiya 285 kacal. Domin sauƙaƙa matsalar da ke tattare da ajiye motocin, ana amfani da wani dandali da ke ƙunshe da fasahohin zamani a unguwar domin raba wuraren ajiye motoci yadda ya kamata bisa manhajojin wayar salula.
对吧？现在有了这个系统，对吧？
Ɗaya daga cikin mazauna unguwar, Zhang Judi, na bayyana cewa bisa ga wannan tsari za mu iya gane motoci nawa ke jira a gabanmu, ta yanda za mu iya ƙara fahimtar yaushe motarmu za ta iya shiga ciki. Ganin yanda ake kawo sauye-sauye ta fannin fasahar zamani, an ƙara gina wasu wuraren ajiye motoci a cikin yankin unguwar ta Heng'an, tare da rattaba hannu kan yarjejeniyoyin ajiye motoci da sauran wasu unguwanni da ke maƙwabtaka da ita domin biyan buƙatun mazauna wurin.